Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabo ajali, kashi na biyu. Ta yi dariya jin daɗi suka ci gaba da kife kwanukan suna hira har suka gama. A falo suka zauna yana tambayar ta karatun jarabawa. Ta ce tana yi sosai, sai dai maths ne ke ɗan bata wahala. Ya ce ba ki da matsala, za mu dinga yi kullum kafin ku fara exam. Tashi ki raka ni gidansu Affan. Ta turo baki tana faɗin ni ba zan shiga gidan ba. Ya harare ta yana faɗin yau sai kin zo mun je kin gaishe shi. Yaushe rabanki da shiga gidan? Tun kafin ya fara ciwo fa, saboda haka yau sai kin shiga. Ta marairaice tana faɗin ni ba ruwana. Idan wa'annan masu kama da inyamuran suka yi min wallahi ramawa zan yi, sai dai ka ce ba ni da haƙuri. Ya murɗe bakinta har sai da ta yi ƙara, ya ce su waye masu kama da inyamuran? Ta ce oho, ni na san sunansu ne ma? Ya yi dariya yana faɗin ba za ki taɓa canzawa ba Afi, sai dai addu'a. Ta ce wallahi zan canza, amma fa ba za a dake ni a hana ni kuka ba. To na ji, tashi mu je ba za mu daɗe ba. Ta amsa masa da to, ta miƙe suka fita suka shiga gidan Alhaji Bashir. Yana zaune as usual a gurin kifaye, yayi kasake yana kallon su kamar mai nazarin wani abu. Jabir ya dafa shi ya juyo a firgice. Ganin Jabir ne ya sa shi washe haƙwara sosai, yana kaɗa kanshi cikin murna. Jabir ya ce Afan abokin Jabir kuma abokin kifi. Afan ya dariya. Cikin maganar dole ya ce jiya baka zo ba, ina ta kallon can ƙofar mota har dare baka zo ba. Jabir ya ce ka yi haƙuri, na ɗan yi wata tafiya ne. Afiya da ke tsaye fuskar ta ɗauke da tausayin halin da Afan ɗin yake ciki, ta ce ina wuni. Ya ɗago kanshi da ke rawa yana washe haƙwara yana kallonta ko ƙiftawa baya yi. Dan magana da Jabir ke mishi bai kalle shi ba. Idon shi na kan Afiya. Ga kuma kanshi da yake tsayawa guri ɗaya. Jabir ya kalli Afiya da ta raɓe tana jin tsoron kallon da Afan yake mata. Murmushi ya ce Afan baka gane Afiya ba? Afan ya girgiza kanshi yana rintse idon shi kamar yana son tuno wani abu. Can ya buɗe idon ya ce na gane ta. Amma na manta a cikin wani katun na taɓa ganin ta. Jabir ya kwashe da dariya haka shi ma Afan ɗin. Suka dinga dariya tare, har sai da Jabir ya yi shiru sannan Afan ma ya yi. Jabir ya kalli Afiya da ta cika taifam ya maza ya miƙe. Ya ce Afan ka ja min bala'i. Afan ya miƙe shi ma ya matso kusa da Afiya sosai kamar zai shige jikinta. Ya sa hannu ya shafi fuskarta. Wani laushi ya ji haɗi da sanyi mai fuskar zuciya. Ya maza ya cire hannunsa yana tsalle. Ya ce bari in je in faɗa wa momi yau na taɓa fuskar katun. Jabir ya janyo shi yana faɗin kar ka ƙara ce mata katun. Afan ya ɓata fuska ya ce to mecece in ba katun ba? Kalli fa idanunta ƙato irin nasu. Kuma ka taɓa fuskar ta kaji. Jabir ya ce idonka ne ya ga katun, wannan Afiya ta ce. Ka tuna ta? Afiya mai ƙiuya mai kukan banza? Ya faɗa yana mata kallon tsokana. Afan ya ƙara rufe idanuwansa ya buɗe, ya ce mai kuka irin na mage. Afiya ta yi tsaki cikin fushi, ta fara tafiya. Afan ya ce Jabir, ka ce ma katun ta dawo, dama ba ni da babi ɗin wasa. Jabir da bayan Afiya yana cewa Afan ka je ka ce momi ta siyo maka, wannan babi ɗin tawa ce. Afan ya ɓata rai yana faɗin sai na faɗa ma daɗi in ya dawo, in ce ka ƙi bani babi. Jabir bai kula shi ba, shi dai haƙuri kawai yake ba Afiya. Suna kaiwa gate za su fita Afan ma ya sa ƙafa zai bi su. Ya ji wani irin tsawa mai firgitarwa, sannan gaban shi ya ga kamar wasu namun daji ne suka biyo shi. A sittin ya ruga ciki yana ihu yana kiran sunan momi. Sam Jabir bai lura da yanayinsa ba, dan ya ɗauka shirmansa ne, saboda ya san dai baya wuce ƙofar mai gadi. Yau ma ya yi mamaki da ya biyo su har gate saboda babi. Har cikin gida ya raka ta yana rarrashinta, da ƙyar ya samu ta sauka da alwashin ta gama shiga gidan Alhaji Bashir har ta koma ga Allah. Dama sam jininta bai haɗu da flowers ɗin ƙofar gidan ba ma ballantana a kai ga mutanen cikinsa. Gara ma daɗi da shi kanshi Afan ɗin suna gaisawa idan Jabir ya kai ta gidan. Ta saki ajiyar zuciya ta ce yayi Jabir, haka yayi Afan ya dawo? Rabona da in gan shi tun ina JSS3. Amma wai wani irin ciwo ne wannan? Haja da ke gefensa ta ce au, ke yau kin shiga gidan kin gan shi kenan. Aya unguwar nan babu wanda ake bari ya shiga ya duba shi, ko me dalili oho. Jabir ya amsa da babu wani dalili Hajja. Kawai dai matar gidan ce bata yadda a gan shi ba. Ni ma dan ta rasa yadda za ta yi da ni ne shi yasa ta banni. Ga daɗi ba mazauni ba, dan sai ya fi wata baya nan. Hajja ta ce to Allah dai, sai kuma bakinta ya katse kamar an datse shi da gam. Wannan ita ce babbar jarabawa da Allah ya ɗora wa Affan ta hanyar kishiyar uwa. Babu wani mahaluki a doron ƙasa da zai iya mishi addu'ar samun sauƙi. Jabir shine kaɗai yake iya ganin shi har ya yunƙurin sanya shi a hanya. Amma saboda ƙarfin iko da lokacin da Allah ya ara wa Momi, daga Affan ya fara jin maganar Jabir, kamar ƙiftawar walƙiya sai ya mance abin da ya ce ya bijire mishi.
Da yanda ta so raba su ta kasa saboda amintarsu mai ƙarfi ce, wacce zai yi wuya ka samu labarinta a ƙasar Hausa. Bari dai in baku takaitaccen tarihin gidajen uku. A unguwar Zuru da ke cikin garin Kano, ta Dabo Tumbin Giwa. Nan zan ɗan tsakuro muku tarihin gidajen maƙota uku. Alhaji Bashir Balarabe, ɗan asalin ƙasar Kamaru ne, sana'a gwal ita ta shigo da shi ƙasar Najeriya. Tun yana saro kaɗan-kaɗan yana siyarwa, har Allah ya sanya wa kasuwancin nashi albarka, ya koma sarinsa da yawa yana shigowa da su yana siyarwa. A duk cikar kasuwar gwal da ke cikin garin Kano, babu wani wanda ya kai Alhaji Bashir kawo ingantattun gwalagwalai da babu mix a cikinsu. Wannan dalilin ne sa duk wanda ya tashi siyan gwal, to fa a gurin shi zai siya, don shagunansa sun fi ƙarfin 10 a cikin kasuwar. Alhaji Bashir ya auri matar shi ta farko kuma ‘yar uwar shi Zinatu. Auren zumunci aka yi musu wanda ganin girma da kuma karamcin riƙon da iyayen Zinatu suka yi mishi, ya sa ya yarda da auren, amma ba dan yana so ba. Shekarar su 3 da aure suna zaman lafiya saboda biyayya da take mishi. A cikin wannan shekarun ne ya ɗauko ta suka dawo Najeriya da zama kwata-kwata, sai dai su je kamar hutu. A shekararsu ta 5 da aure ne hankalinsu ya matuƙar tashi saboda rashin haihuwa. Babu ma kamar Alhaji Bashir, da yake ganin madarar kuɗi babu maciyinsu sai dai ‘yan uwa da maƙota. Ya ƙosa matuƙa ya ga yana da ‘ya'ya, barin ma ɗa namiji. Don wani lokacin har mafarki yake yi gashi wai an haifa mishi ɗa kuma namiji. A wayannan ‘yan lokutan ne fara tunanin ƙaro aure. Duk da a lokacin ba mazauni ba ne, saboda bai fiye sati ɗaya a Najeriya ba. Sauran kwanakin da a ƙasar waje yake yin su, yana turo kaya. Wata rana Asabar ya baro airport cikin tsananin jin yunwa da ta bashi mamaki. Nan ya tsinci kanshi da tsayawa a wani restaurant da ke Jabi, dan ba zai iya matsawa ko ina ba tare da ya ci abinci ba. Cikin karairaya wata farar ingarmar budurwa ta matso kusa da shi. Ta ce, "Alhaji, me kake buƙata?" Cikin rudewar ganin jar fata ga ta a cike gaba da baya, ko ina sai rawa yake yi a jikinta. Ya ce, "Anything special, ‘yan mata, don yunwa nake ji sosai." Ta ɗan tsuguna kaɗan ta ce, "An gama, ranka ya daɗe." Ta yi gaba jikinta na girgiza. Alhaji Bashir ya bi ta da kallo baki sake, yana kallon ta ta ɓacewa ganinsa. Ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi, sannan ya gyara zaman shi don ba ƙaramin tafiya da imaninsa ta yi ba. Cikin 'yan daƙiƙu ta dawo ɗauke da plates ɗin fried rice da pepper chicken, sai pepper soup ɗin kayan ciki a gefe da drinks. Alhaji Bashir da bai cika cin abincin restaurant ba, sai gashi ya tsinci kanshi da cin abincin nan sosai. Ta kawo masa takardar bill, ya bi ƙirjinta da yake a cike kamar zai faso rigarta da kallo. Ya ce, "'Yan mata, duk wannan kuɗin ni zan biya?" Ta yi da ido tana cewa, "Alhaji, ya yi kaɗan ko?" Ya yi wata ƙasaitacciyar dariya ya sa hannu a aljihu. Ya ciro rafa 'yan 500 ya ce, "Ya dai yawa ne, kin ga abin da zan iya biya." Ta yi murmushi ta sa hannu ta karɓa haɗi da tsugunnawa, ta ce, "To an gode, yallaɓai." Ta yi gaba ya bi ta da kallo yana lasar baki kamar tsohon maye. Tashi ya bayan ya gama goge bakinsa da tissue. Yana sakace ya fito wani yaro da ya ji an kira shi da John. Da sauri yaron ya zo ya tsuguna ya ce, "Alhaji, any problem?" Alhaji Bashir ya ɗago shi ya ce, "No, young man, ina buƙatar taimakon ka ne." Cikin mamaki John ya ce, "Taimako kuma, Alhaji?" Alhaji Bashir ya ja shi waje yana faɗin, "Wannan yarinya da ta kawo min abinci nake son sanin sunanta." John ya yi dariya ya ce, "Oyiza kake nufi?" Alhaji Bashir ya ce, "Ban sani ba, wata fara dai kakkaura." Ya ce, "Yes, ita ce Alhaji, sunanta Safiya. Oyiza ake ce mata, ita ‘yan mai restaurant ɗin nan ce. Bata cika zuwa nan ba sai in ta dawo daga Lagos, kuma I think gobe ma za ta koma saboda ta fi one week a nan garin." Ya fara waige-waige yana ɗan rage murya cikin gulma ya ce, "Amma fa Alhaji." Magana shi ta katse sakamakon kiran shi da ya ji madam ɗinsa ta yi. Da sauri ya ce, "Alhaji, bari in tafi, sai an jima," ya ruga cike da gudu. Cikin zuciya Alhaji Bashir ya fara kokwanton ko me yaron yake so ya faɗa mishi oho. Ya ɗaga kafaɗa kawai ya koma ciki don ya yi magana da mahaifiyar Oyiza. Guri na musamman maman Oyiza ta bawa Alhaji Bashir ya zauna tana ta washe haƙwara cikin murna don ta ga gurin ɗan da tarko. Cikin girmamawa suka gaisa. Sai da shiru ya ɗan ratsa na kusan mintuna 2, sannan Alhaji Bashir ya fara magana. Ya ce, "Madam, na ga yarinya ki ne a gurinki kuma ina so. Wallahi da aure nake son ta, ba yaudarar ku zan yi ba. Ni in kin amince ma a cikin sati 2 a gama komai na magana aure." Maman Oyiza ta yi ajiyar zuciya cikin gurɓatacciyar Hausarta tana girgiza kai ta ce, "Anya kuwa Alhaji, ba zan iya ba wa Oyiza Bahaushe ba. Ba zan iya ba Alhaji, Hausawa ba sa cika riƙe mata." Ya yi murmushi ya ce, "Wasu dai madam, ai ba duka aka tare aka zama ɗaya ba." Ta nisa tana faɗin, "Haka ne, amma gaskiya." Alhaji Bashir da katse ta ce, "Madam, na barki ki je ki yi tunani. Zan dawo nan da 2 days.
Sai in ji abin da kika yanke. Ya aje mata wasu kuɗin a gabanta, sannan ya tashi ya fita. Maman Oyiza ta shiga jujjuya kuɗin cikin fargaba. Don ita a tunaninta harka kawai zai yi da ita su tatsi kuɗi su bar banza. Sai kuma gashi da aure ya zo musu. Ita kuma san ba za ta iya aurawa ɗiyarta Bahaushe ba. Ta fi son ƙabilarta kuma ɗan garinsu, wato Okene. Miƙewa ta shiga wani ɗan lungu da Oyiza take yawan zama kullum idan ta zo Abuja. Waya take yi tana dariya cikin murnar da uwarta ta kasa gane daga inda murnar ta samo asali. Ta zauna kusa da ita tana mata magana. Oyiza ta yi saurin katse waya da take yi ta kalli mamanta. Maman Oyiza ta dafa ta tace, "Sofi, mun shiga cikin matsala." Oyiza ta haɗiye rai tana faɗin, "Matsalar me, mom?" Maman Oyiza ta share guban da yake tsatsafo mata. Ta labarta wa Oyiza duk abin da suka yi da Alhaji Bashir. Cikin damuwa ta ce, "Ni ban san me yasa kika fito har kika kai masa abinci ba. Ke da ko ruwa ba ba customers idan kina gurin nan." Oyiza ta yi dariya cikin farin ciki, a zuciyarta tana faɗin, "Thank you, Lord." Ta kalli mamata ta ce, "Mom, wannan shine matsalar? Ai wannan is a blessing to us. Kin san irin dukiyar da yake da shi ne? Kuma kin san abin daɗin bai taɓa haihuwa ba." Maman Oyiza ta saki baki tana faɗin, "Ai na kika san bai taɓa haihuwa ba?" Gaban Oyiza ya faɗi, amma ta dake ta ce, "John ne ya faɗa min." Maman ta ce, "Ko ma dai menene, ni bana son auren Bahaushe." Oyiza ta dafa mamanta tana faɗin, "Mom, kar ma ki fara wannan maganar saboda ba zai yiwu ba. Kawai in ya zo ki ce mishi eh mun shirya, ya zo a yi magana aure." Cikin ɓacin rai Maman Oyiza ta ce, "Kina hauka ne?" Cikin fushi ita ma ta ce, "Yes, I'm mad, in dai akan kuɗi ne. Kuma duk wanda ya nemi shiga tsakanina da kuɗi will face the consequences." Maman Oyiza ta miƙe tana faɗin, "Zan ga yadda za a yi ki aure shi tunda ke baki da hankali. Kina zuwa one year ya koro ki. In dai Bahaushe ne ki ma cire ranki, dan I swear ba zan bari ya shigo ko gate ɗin restaurant ɗin nan ba. Bare ma a ce wai zai zo jin wani feedback." Ta wuce tana ta masifa. Idan Oyiza ya jawur, nan da nan fuskar ta ma ta rikide ta zama jawur abin tsoro. Ta wuce kamar walƙiya ta faɗa motarta, ta ja ta gida. Wani jan akwati ta buɗe, ta ɗauko wani farin ƙyalle da wata jar bebi kamar sassaƙar laka. Wani kirari ta mai ƙarfi da ya girgiza gidan da take ciki. Cikin saƙon 3 wata mace ta bayyana a gabanta cikin jajayen kaya. Fitsarin tsoro na saki ganin halittar wannan matar. Jikina take ya fara rawa, idona ya ciko da ƙwalla, a zuciyata na ce duk Badi'a ce ta ja min wannan bin diddiƙin, gashi na kawo kaina inda za a halaka ni. Dakewa ne na fara karanto addu'o'in neman tsari, sannan na samu ƙwarin gwiwa kai kunne na da idona gurin da suke abin. Oyiza na hango ta yi wa matan nan da ta kira da Kumi Lord sujjada, wa iyazu billahi. Kumi ta sa wa Oyiza wani nannaɗaɗɗen farin yadi a kanta. Ta ce, "You are safe with me by your side." Oyiza ta ɗago kanta, zuciyarta a dake ta ce, "I found him, my lord, amma mom tana so ta kawo min matsala." Kiumi ta yi dariya mai ƙarfi ta ce, "Wa mom ko kuma giving mom? Kin manta you sacrifice her sannan kika samu Alhaji Bashir san inda kike?" Cikin faduwar gaba Oyiza ta yi ƙasa da kanta, ta ce, "I love my mom, my lord." Kiumi ta ce, "I know that, amma an har kina son jin daɗi, dole ki katse numfashin mahaifiyarki. Kuma bari in faɗa miki, kina shiga gidan shi zaki samu ciki. So you'll be the apple of the house saboda you bring air to the family. Mom ɗinki ta fara tsufa, so let her go. Ke kuma ki fara rayuwarki mai daɗi." Haka ta yi ta convincing ɗinta har ta gamsu, ta fitar da uwarta a ranta, ta yi alkawarin yau da daddare za ta ba da uwar tata saboda komai ya tafi mata daidai. Sun kusa awa suna tattauna kafin Kiumi ta ɓace. Oyiza ta mayar da komai na tsafinta, ta fito ta shiga kicin don ta yi wa mamanta girki. Tsayawa ta yi a kicin ɗin ta kasa komai, tana tuno rayuwar da ta yi da mahaifiyarta, da irin wahala da mahaifiyarta ta sha a kanta da karatunta. Ta yi tsaki a zuciyarta ta ce, "Kuɗi ya fi min komai, ciki har da ke, mom. I'm so sorry, mom, you have to go. Ina son sunana ya shiga cikin jerin mata masu arzikin duniya." Girki ta fara yi duk jikinta a mace yake. Amma ta dake, saboda zuciyarta ta daɗe da kangarewa da shan jinin bil'adama. Oyiza ta shiga cikin ƙungiyar asiri ne tun tana shekarar farko a jami'ar Lagos. Wata ƙawarta Esther Babajo ita ta saka ta lokacin tana shan wahalar rashin kuɗi, ba abinci saboda mahaifiyarta ba ta da kuɗi. Sannan kuma sun shiga ne don su dinga samun first class result a set ɗinsu. Hakan ce kuwa take faruwa da su, dan su biyun na sai da ya zama na babu wanda yake iya buge su. Haka kuɗi, babu macen da za ta nuna masa shanawa a cikin school. Da irin gulmasa da ake yi a cikin makaranta, babu wacce ta isa ta zo gabansa ta yi masa saboda tsabar tsoronsa da ake ji. Jini kuwa su kansu ba su san adadin na mutanen da suka sha ba. Oyiza ta haɗu da Alhaji Bashir ne a airport lokacin sun dawo daga Italy ita da Esther.
Tunda ta ɗora idanunta akan shi da suka sako daga jirgi, ta ji ƙaunarsa mai tsanani ta kama ta. Tun a airport ɗin suke bin bayan motar da ta ɗauko shi zuwa hotel ɗin da zai kwana kafin safiya ya wuce Kano. Sai da suka bari ya shiga ciki sannan suka samu direban da ya ɗauko shi, suka tambaye shi sunan shi. Da ƙyar da kuma kuɗi da suka bashi ya sanar da su sunan shi da kuma garin da yake. Suka yi mishi godiya sannan suka wuce. Tun daga ranar Kyumi ta fara mata aiki a kansa. Nan ta gano irin kuɗin da yake da shi da kuma wanda zai yi nan gaba, da kuma gano matsalar da yake cikin rashin haihuwa. Jin yunwarsa da kuma tsayuwarsa a restaurant ɗinsu for the first time duk aikinsu ne. Oyiza ta yi dariya bayan ta gama tunanin waɗannan abubuwan, sannan ta sauke abincin da ta ɗora, ta kwashe ta haɗa juice, ta jera su akan dining, ta zauna zaman jiran mamanta don su hirar ƙarshe. Allahu akbar. Tabbas mun tsinci kanmu a zamanin da kuɗi ya fi waɗanda suka kawo mu duniya daraja. Kuɗi sun fi ɗan da ka tsuguna ka haifa. Saboda a cikin 100%, 85% za su iya ba da komai nasu don su samu kuɗi da tun duniya. Tabbas a wannan zamanin da muke ciki masu ƙarancin imani da tawakkali za su iya aikata komai saboda kuɗi. Ya Allah, ka tsarkake mana zuciyoyinmu da ta ‘'yan uwanmu musulmi baki ɗaya. Allah ka azarta mu da baye-bayenka. Ka yi mana rowa talauci da zai kai mu ya baro mu. Amin summa amin. Daren ranar bayan sun gama hira da mamanta, ta nuna mata ta haƙura da magana Alhaji Bashir. Mom ɗin nata ta yi murna sosai da jin hakan daga bakinta. Sai gurin 11 ta ga mom ɗinta ta fara hamma. Ta dafa ta tana faɗin, "Bacci kike ji ne?" "Eh, kin san na gaji sosai, bari in je in kwanta." Oyiza ta miƙe ta ce, "Bari na ƙara gyara miki ɗakin saboda ki ji daɗin bacci da kyau." Mom ta yi mata murmushin jin daɗi ganin yadda ita ta take tarairayarta. Ɗakin ta Oyizan ta wuce ta yaye shimfiɗar zanin gadon. Ta sanya mata wani fari ƙala ƙasa wanda ta ɗora mata nata a kai. Idon ta ya ja lokacin da ta ɗauko wata kwalbar farin magani ta fara yayyafawa a kan gadon. Sai da ta ɗan zubar da hawaye sannan ta yayyafa maganin. Ta fita, sannan ta je ta taso mum da ta fara bacci. Har ɗakin ta raka ta ta rubo ƙofar ta koma ɗakin ta. Ta yi tagumi tana jiran dare ya raba ta tafi gurin meeting. Ƙarfe 2:45 na dare. Tsugune suke gaban Q Lord cikin jajayen kaya. Su kusan 15 maza da mata masu neman arziki da mulki. Jini ne a ƙwarya wani baƙin mutum ya ɗauko, ya miƙa wa wacce take gaba, ta sha ta miƙa wa sauran da suka sha sannan suka ajiye ƙwaryar. Wani irin kirari haɗi da ihu Kyumi ta yi a kan wani farin ƙyalle, sai ga wasu yara 'yan mata da basu wuce shekara 14 ba sun bayyana a gabanta cikin night gown. Yara ne farare kyawawa masu kama da juna, da ganin su 'yan biyu ne. A firgice yaran suka fara waige-waige suna ƙanƙame junansu. Kyumi ta yi dariya sosai, ta ce, "Alhaji Sambo, aikinka ya yi kyau. Lalle ka tabbatar mana kana son cin wannan kujerar." Da sauri yaran suka fara kallon mutanen gurin ko za su ga wanda aka kira da sunan mahaifinsu. Jikinsu ya ƙara rawa lokacin da idanunsu ya sauka akan babansu mai ƙaunarsu dare da rana. Wanda a wannan daren kafin su kwanta bacci, sai da ya yawo da su cikin garin Abuja da kewayenta, ya kashe musu ma'udan kuɗi na ban mamaki. Cikin rawar murya suka ce, "Papa." Alhaji Sambo sun kuyar da kanshi ƙasa. Ɗaya daga cikinsu ta yi ƙarfin halin zuwa gaban shi, ta dafa shi, dan gani take yi kamar mafarki take. Jin shi ɗin ne daga sai sa ta rusa ihu ta kalli ‘yar uwarta tana faɗin, "Fanna, ba mafarki nake yi ba, wallahi Papa ne. Me yasa zaka mana haka? Yanzu ashe neman duniya zai iya saka ka bayar da ‘'ya'yanka na cikinka? Papa, sanda zaka ba da mu baka yi tunanin ba za ka ƙara ganin mu ba?" Cikin fushi ɗaya take cewa, "Fanna, me a ciki dan ya ba da mu an kashe? Kika san iya adadin mutanen da ya kashe saboda neman duniyar shi? Kukan me kike yi? Saboda ba za ki ƙara shaƙa iskar duniya ba ko me? Inda za mu tafi nan zai zo yau ko gobe ko jibi, in kwanan shi ya ƙare shi ma. Gara ma su kashe mu da zama ƙarƙashin zalunci da cin kuɗin haram da na kawunan mutane." Wani mugun mari aka ɗauke ta da shi, ta waiga ta kalli baƙin mutumin nan. Zuciyarta ta ƙara zafi, ta ce, "Ba mari nake buƙata ba, kashe mu za ku yi mu huta." Kyumi ta yi dariya kusan minti 3, sannan ta ce, "Ai dama kun mutu, ruhinku ne a nan. In ina so zan iya barin ruhinku ya ta yawo shi kaɗai a duniya, gangar jikinku kuma tana rami." Fanna ta yi saurin cewa, "Dan Allah dan Annabi ku mai da mu gurin mami." Ta waiga ta kalli mahaifinta ta ce, "Papa, ka ji tsoron Allah." Cikin fushi Oyiza ta ce da Kyumi Lord, "Yaran nan suna ɓata mana lokaci fa, ga sha asuba ta gabato. Ga kuma mum can a ɗaure, gara a yi mata abin da za a yi mata mu wuce gida." Fanna ce ta waiga ta kalle ta a hankali ta ce, "Mom, domin mom ɗinki kika bayar saboda?" Wannan karan Kyumi ce da kanta ta kai mata duka a baki. Tana faɗin, "Ba zan kashe yaran nan yanzu ba Alhaji Sambo, they will be under my control."
Zan watsa su duniya saboda na ga za a dama da su. Fanna ta ce, ƙarya kike yi, jinin mu yafi ƙarfinki. Kiyomi ta yi murmushi tana girgiza kai. Cikin tsoro Alhaji Sambo ya ce, "My lord, ina tsoron kar su yi min illa." Kiyomi ta ce, babu kai babu su, saboda zaka binne gangar jikinsa a grave, so ka kwantar da hankalinka. Ya ajiye zuciya yana kallon hararar da Fanne take musu shi da Oyiza. Dafa kansu Kiyomi ta da wata sanda mai kyalli, nan da nan suka ɓace. Mom ɗin Oyiza kuwa kuka ta dinga yi ganin ɗiyarta ce ta bada ita. Gaba ɗaya magana ma ta kasa fita daga bakinta, sai girgiza kai kawai take yi tana tunano rayuwar da ta yi da ‘'yarta. Cikin minti 10 aka gama da maman Oyiza, suka gama shaye-shayensu, sannan kowa ya ɓace. Kuka Oyiza ke yi a bakin gadon da mom ɗinta take a kwance. Tana ihu, maƙotan da ta aika mai gadin su ya faɗa masa suna kanta, suna ta faman bata haƙuri. Ta kira can ƙauyensu ta faɗa musu, su ma suka dinga ihu, suka shirya suka kamo hanyar Abuja. Guraren ƙarfe 2 aka yi mata sutura da ƙyar, don ‘'yan uwanta sun ce sai dai a kai ta can Okene a binne ta. Ita kuma Oyiza ta kafe sai dai a binne ta a nan, saboda tsoron kar asirin ta ya tono. Dan ta san kakarta na ganin ta za ta san abin da ya kashe ta, don ita ma mayyar kanta ce. Sai da malamai suka yi wa ‘'yan uwanta nasiha sannan suka yadda aka yi mata sutura, aka kai ta gidanta na gaskiya. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.